Allah ya ji kanki baba. Allah ya ji kanki. Jiya.
Yanzu baiwar Allah nan, bari ku ga in sa muku wani abu jiya da aka yi a Instagram.
Da ya furta a baki ya kara rubuta takardan a rubuce, ba ni ba shi har abadin abada.
Cikin 'yan TikTok ya ɗuri ruwa bayan mutuwar Daso. Ta faru ta ƙare, Jifira da Sadiya Haruna ƙurin ƙus. Labari da ɗumi-ɗuminta shine a halin yanzu dai cikin 'yan TikTok ya ɗuri ruwa, kama daga kan manya-manyan 'yan TikTok daga irin su Mai Wushirya, Hassan Makeup, Murja Ibrahim Kunya, G Fresh da sauransu. Lalle mutuwar jaruma Daso ya bar jama'a cikin alhini da kuma tsorita, sannan kuma da jimami. Lalle 'yan TikTok dai a halin yanzu cikinsu ya ɗuri ruwa, domin kuwa sun kasa samun sukuni. Saratu Gidado dai ta kasance tana da kyakkyawan mu'amala tsakaninta da al'ummar TikTok, musamman ma manya-manyan da muka ƙirgo muku, wanda hakan ne ya jawo suka ji mutuwar matan fiye da yadda ba a tsammani. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon yadda 'yan TikTok suka birkice, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yanzu baiwar Allah nan, bari ku ga in sa muku wani abu jiya da aka yi a Instagram. A BBC Hausa da aka ce ba a ga wata ba, ta shiga ta yi rahatta, ta ce ga wata can an gani, da so ta gan shi a can, take dariya. Mutane a kasan comment ɗinta muke ta liking muna dariya, ana ta maganganu dai. Ita ma tabta take cewa tana neman wata. Bari in sa muku ku gani. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan har storin ta ma gashi nan, bari in shiga muku ku gani. Storin ta ma har yanzu bai sauka ba ga a Instagram, kun gani, gashi nan tana magana akan wannan ɗinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A
Jama'a, kun ga jiya tare da ita muku kwana, amma yau gashi na a ƙarƙashin ƙasa za ta kwana. Allah ya ji kanki baba. Allah ya ji kanki. Jiya tare da ita ba kwana duniya, amma yau ba ta duniya, yau ba ta duniya. Allah ya ji kanki baba na so. Allah ya ji kanki. Sai da na mafarki jiya na ga wani abu zai faru. Sai da na mafarki jiya a bacci, bacci na kai har rana ina bacci, na ga wani abu zai faru. Na ga wata mata ta rasu. Na ce to go babata ta daɗe da rasuwa, to wace ce wannan ta rasu? Wace ce wannan ta rasu? Allah ya ji kanki, Allah ya gafarta miki, Allah ya sa ki huta. Ba ki da abokin faɗa, ba ki da abokin faɗa. Allah ya ji kanki, Allah ya ji kanki baba, Allah ya ji.
Dan darajin manzon Allah, kar ku wuce ba ku yi wa wannan baiwa Allah addu'a ba. Ya Ubangiji Allah ya jikanta, Allah gafarta mata, Allah ya sa ta wuta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan darajar manzon Allah, kuma ta addu'an alkhairi, kuma ta addu'an alkhairi. Allah Ubangiji, idan namu ya zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. A cikin mu kila akwai wanda bari kai gobe sallah ba. Ya Ubangiji, ya Allah, Allah idan da ka ɗauki ranmu, Allah ka ɗauki ranmu cikin imani. Mama da su, Allah ya gafarta miki, Allah ya sa kin huta, Allah ya sa kin huta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa ba ta sallama.
Mutuwa ba ta sallama, duniya ba komai ba. Ubangiji Allah ya ji kanki, Mama Daso. Ubangiji Allah ya gafarta miki. Wannan bidiyon 10 days back muka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine ta faru ta ƙare, G-Fresh da Sadiya Haruna ƙurin ƙus. A halin yanzu dai abun da za mu ce sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin kuwa ta faru ta ƙare tsakanin G-Fresh da Sadiya Haruna. Sadiya Haruna dai tana ɗaya daga cikin fitattun TikTok wanda suka yi shura a kwana-kwanan nan, domin kuwa ta kasance ɗaya daga cikinsu manya-manyan TikTok wanda ake ji da su a halin yanzu. Haka zalika shi ma G-Fresh. Wanda hakan ne ya saka jama'a da dama suka yi ta alhini da kuma jin haushin rabuwarsu. G-Fresh dai sun ɗaura aure a shekarar da ta gabata domin nuna wa duniya cewa eh lalle su masoya ne, amma kuma daga baya zaman bai yi daɗi ba har ta kai ga saki. A halin yanzu dai Sadiya Haruna ta zama sakakkiya daga hannun G-Fresh. Ga dai faifan bidiyon, kar mu cika ku da surutu, sai ku je yadda labarin ya kasance, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Shi Malam Garba ashe akan naira 500,000 ne yake ta wahalar da shari'a. Kullum yake zuwa yana cewa shi yana son matan shi, shi yana son matan shi. Ya ki fito mana a mutum, amma alhamdulillah wannan karan dai ya fito mana a mutum. Matsalarsa ba komai ba ne, 500,000 ne kuma na bashi.
To sai da ana ta raɗe raɗin cewa shari'ar ku da G-Fresh ta zo ƙarshe, shin menene ya faru?
Eh, gaskiya ne, shari'a ya zo ƙarshe. Shi Malam Garba ashe akan naira 500,000 ne yake ta wahalar da shari'a. Kullum yake zuwa yana cewa shi yana son matan shi, shi yana son matan shi. Ya ki fito mana a mutum, amma alhamdulillah wannan karan dai ya fito mana a mutum. Matsalarsa ba komai ba ne, 500,000 ne kuma na bashi. Kamar yadda ya furta a baki, ya kara rubuta takardan a rubuce. Ba ni ba shi har abadin abada. Ina mishi fatan alkhairi, Allah ya haɗa kowa da daidansa.
Yanzu kenan za a iya cewa ba kare bin damo, ba sauran 'yan biko ko abin nan.
Haba kai ku, auren da aka shafa wata 8 ba a tare, ba a taɓa yin kwana ɗaya na farin ciki ba. Ina zancen biyu ku a wannan lamarin? Kamar dai yadda na gaya maka, Allah ya haɗa kowa da rabansa, Allah ya haɗa kowa da daidansa. Ina masa fatan alkhairi.
Me za ki cewa amara da kuma waɗanda suka taka rawa a lokacin bikin ku? Mutane kun sha fatan alkhairi daga
Ba abin da zan ce sai godiya, sannan a ƙarshe kuma ina mai ba su haƙuri, su yi haƙuri, haka Allah ya so.
Yau na zo kan wannan hamagon, ko in ce shafki bula gaja sako tumaki ballo jakai.
Sakadalu.
Wannan
Sakadalu.
Wannan mutumin na daɗe ban yi magana a kankin kansa ba. Duk abin da wannan matar da yake cewa wai matarsa ce, duk abin da take yi masa daidai take yi ni a guna.
Sadiya Haruna ba?
Sadiya Haruna, sai da Sadiya Haruna. Duk abin da take yi daidai take yi. Ku ne waɗanda suka fara social media yau ko jiya, ba ku san komai ba, ba ku san waye wannan mutumin ba. To kwanan nan ni ba ko shekara 2 ban daɗe da sanin shi musulmi ba ne. To tsaya ka ji abubuwan da yake yi da. Kaga na farko da za ka je na fito yana cewa wai ka je ka auri wadda bata waye ba. Wallahi ni da ai abin da ya fara dan da shi da ai muna magana da shi. Kuma ni na fi shi kuma balantana a ce wai hasara nake mai. Ka san in TikTok akwai kidahumai, ka san akwai tumakai a TikTok, akwai dawakai, akwai awakai, akwai jakai, da akwai su a TikTok. To yanzu jakan zaka ga sun zo sun ce hasada ponsto, zaka ga sun cika comment.
Yau Yau iyayen sun zagu.
Saboda wayannan minus din. Kuna ji na? To mu muka san shi tun da ya zo yana yaɗa wata aƙida, wasu tsinannu ne da suke yaɗa wannan aƙidar. Wai ya ce kai da matar ka ɗaya kuke, kakki je ki auri wani wanda bai waye ba, ya hana ki yin sana'a, ya hana wasu maganganu fa waɗanda suka ci karo da addini. Da wannan mutumin abin da yake yaɗa kenan.
Kuma sannan saboda sai da
To kuma yanzu sai Allah ya ba shi ita.
Baka matar.
To kuma sannan sai ka zo kana yi mana wani kai mutumin kirki.
Sannan ka zo ka ce
Billahi lazi Sadiya Haruna ki tagasa masa aya a hannu. Besti, Allah ubangiji ya saka garin Lailatul Qadari.
Ni ma besti, ni ma besti ne.
To jama'a, godiya muke. Auratayya tana ƙara wanzuwa, aure yana ƙara wanzuwa a kan gidana a TikTok. Yawwa, yawwa, akwai bawan Allahn da muka haɗa shi aure da wata baiwar Allah, wata da take yawan hawa page ina ita ma, an haɗa su aure, wani ma'aikacin airport.
Saboda kamar yadda na gaya muku, responsible mutane suna shigowa kan gidana saboda su samu wacce suke so su aura. Yauwa, aure mai mutunci. Magana ake ta aure, auren aure mai mutunci. Shi isa ina nan akan bakana. Duk wanda bai fi ƙarfin haɓa saniya ba, yauwa, duk wanda bai fi ƙarfin madara ba ta ruwa da ta gari ba, yauwa, to duk wanda bai fi ƙarfin sola ba. Kun ga yadda sola take bada iska ko? Yauwa, so mu a irin haka muke so a ajiye mace. Yauwa, irin wannan auren muke so a yi.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa cikin 'yan TikTok ya ɗuri ruwa bayan mutuwar Daso. Lalle dai Saratu Gidado ta kasance ɗaya daga cikin jigajigan Kannywood wadda har abada ba za a manta da su ba, wanda hakan ne ya jawo 'yan TikTok ɗin jin mutuwar matan, wanda sun ce tana ɗaya daga cikin wanda take kyautata musu. Kana kun ji cewa ta faru ta ƙare tsakanin G-Fresh da Sadiya Haruna ƙurin us, domin kuwa yanzu haka Sadiya Haruna ta zama sakakkiya daga hannun G-Fresh, wato dai babu aure tsakaninta da G-Fresh a yanzu. Inda ta bayyana cewa akan 500,000 ne G-Fresh yake ta cewa matarsa ce, amma yanzu an je kotu an biya, babu aure tsakaninsu, ya sake ta a kotu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku ta lafiya.